Wannan fa yaudara ce tsintsa da ƙasar Amerika take wa ƙasashen duniya, cewar su ne suke da fikira, su ne suke da intelligent abin da za su iya yin abu cikin kankanin lokaci. Jama'a, ƙasar Amurka ta ce wai ta kashe kowane ne. Ga dai rahoton nan kuna gani, BBC ta buga. Abin kawai da muke son mu sanar da mutane shine, yanzu a halin da ake ciki, ƙasar Amurka ta rasa duk wata kimarta da take tunanin tana da ita. Kowace irin kima take tunanin tana da ita, ta zubar da ita. Dalili kawai ta taɓa Iran. Yanzu ku duba ku ga yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kwashi kafatanin 'yan kasuwar Amurka, irin su masu kuɗin duniya, Bill Gates yake kowaye, su wane ne wannan mai ilimin yake kowaye, ya kwashe su ya tafi da su ƙasar China. Wai so suke su je su wa China barazana da kasuwanci, ga 'yan kasuwar duniya ya kawo. A ƙarshe ƙasar China sai da ta gogewa Donald Trump hadda. Duk ba ma wannan ba, yanzu maganar super power da ita Amurka take ganin take jagoranta, yanzu ta gane cewar ƙarya take yi. Ta gane cewar wannan abin yanzu kawai sai kame kame wai fitsarin maza. Abin da muke faɗa shine, 'yan Najeriya, musamman shugabannin Najeriya, ku sani ƙasar Amurka wallahi kanta ma ba za ta iya tsarewa ba a wannan zamanin. Dan idan za su iya tare kansu da, kar ku manta Donald Trump yana yaƙin neman zaɓe, sai da aka harbe ya kusa fasa mai ƙwaƙwalwa, sai da aka sami a kunne. Akwai tsaro a Amurka, za su iya ba wa ta ƙasa tsaro su ba kansu mana. Sannan kwanan nan fa ko wata ɗaya ba ba, a gurin da Trump yake sai da aka buɗe wuta. Idan da tsaro, me yasa ba su hana faruwar haka ba? Ai abin da mutane ba su gane ba shine hana faruwar abu fa, hana faruwar abu wallahi ba ƙaramin abu ba ne ba. Shi yasa mafi akasarin mutane, abin da ya sa matsalar tsaron Najeriya, hana faruwar abin ba mutane, al'ummar mutane su ne za su iya ba da haɗin kai da kashi kusan 80% na daƙile hana faruwar abu. Ba wai kawai mutum sai abu ya faru a zo a ce kaza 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 gwamnati. A'a, abin fa ku za ku iya daƙile ba ku daƙile ba. Idan kuma abin ya faru sai a zo a ce gwamnati. Muna kira da duk ɗan Najeriya da ya ji tsoron Allah, ya yi abin da ya kamata wajen taimakawa ƙasarsa ba tare da nuna siyasanci da ɓangaranci ba. Wannan shine, Allah ya samu dace.
Amma wannan shugaban ƙasar Chad ne, wato Ahmed Deby, inda ya fito ya tabbatar da wasu bayanai akan wasu garuruwa da 'yan Boko Haram suka kai hari, wanda har yanzu ba a san iya adadin 'yan ta'addan Boko Haram da aka kashe ba, har da ma waɗanda ba su ji ba kuma ba su gani ba. Amma a cikin bayanin da ya yi a wannan bidiyon fa, ya yi bayanin cewa ba za su taɓa barin wani shinge ko kuma wasu wani ɓangare ko kuma wani yanki na 'yan ta'addan da zai zame musu barazana a ƙasarsu ba. Ya ce kuma ba za su taɓa sa ido a ce akwai wani yanki da wani guri da 'yan Boko Haram za su iya zuwa su shigo cikin ƙasarsu su kai hari kuma su koma wannan gurin, kuma a ce ba za su iya kai wannan gurin hari ba ko a wace ƙasa yake. Kuma sannan yana gargaɗi ga 'yan ƙasarsa da cewa ba zai taɓa yiwuwa kuna cikin ƙasata, daulata, a ce kuma kuna alaƙa da 'yan ta'addan da suka zama maƙiya a gare ku kuma maƙiya a ƙasar ku ba. Ya ce ba zan taɓa bari ba. Ya ce duk wani mai mashin ɗin da aka gan shi ya kai ziyara ko kuma ya je garin da 'yan ta'adda kuma ya shiga ƙasar da 'yan ta'addan suke kuma ya dawo cikin gari, ya ce a kama shi ko ma a kashe shi, shi da su duk ɗaya ne. Sannan kuma maganar wai ya bari nan gaba a ce ga wani guri daga Najeriya ko daga Nijar na 'yan ta'adda su kawo masa hari wai kuma su ƙara komawa su rabu da shi, ya ce bai yadda ba. Jama'a, kun san me matsalar? Ba wai yaƙar 'yan ta'addan ne ba masu ba, a yaƙi 'yan ta'addan, mu kanmu kullum addu'ar da muke yi kenan. Jama'a, saboda irin lusarin gwamnatinmu ta Najeriya, irin lusarin shugabanninmu na Najeriya, irin lusarin 'yan daudin sojojinmu na Najeriya, na rantse da girman Allah yankin tafkin Chad sama da shekara 15 yana hannun 'yan ta'addan nan. Sai da ta kai ta kawo waɗanda suka yi gudun hijira suka je suka gama guje-gujensu, shekara 4 ne, shekara 5 ne, ga matsatsin talaucin Najeriya, ga matsatsin halin rayuwa na Najeriya, sai ta kai ta kawo fa bayan ka gudun hijiran baka da makama, baka da inda zaka je ka ci abinci fa, haka zaka je ka haɗo kayan kamun kifinka ka zo 'yan Boko Haram ɗin nan ka shiga yankin tafkin Chadi, su suke da iko da su. Idan ka kama kifi sai sun maka fito, idan kana so sai sun fitar da kai, duk wani abin da suke so sai ka yi musu, in ma baka yi musu ba su kashe ka a wannan gurin. Amma haka mutanen mu suke shiga yankin tafkin Chadin nan. Yanzu a jiya jiya nan na ji majalisar, ko kuma in ce na ji ƙungiyar masunta ta Najeriya ta yankin tafkin Chad ta Najeriya kenan, ta tabbatar da cewa a yanzu haka tana neman masunta sama da 2,000 sun yi batan dabo a yankin tafkin Chad, ba su da labarin su. Sama da 2,000 ba su da labarin su, wasu ma an kashe su, wasu kuma an ji musu ciwo, wasu ma ba a san halin da suke ciki ba. Kun san ba har yanzu jiragen sama ne da ɗaruruwan sojojin Chad suke shiga yankin tafkin Chad suke da gargazar Boko Haram tun wannan bidiyon da na kawo muku.
Ayyuka ne suka min yawa, shi yasa ban kawo muku ba. Har yanzu su ne suke ragargaza. Su kuma wa'annan 'yan sojojin Chadin ba sa bambance in dai wannan yankin jan layin ne na yankin tafkin Chadin Niger da yankin tafkin Chadin Najeriya, ga baki ɗaya 'yan ta'addan ne, sun riga sun musu jan layi, jan layi. Duk wanda sai gani a wannan gurin kashewa suke, la ɗan Boko Haram ɗin, la kuma wanda ba dan Boko Haram ɗin ba, kuma akwai masunta a gurin. Amma su a tunaninsu, tunda baya hannun Najeriya kuma baya hannun Niger, waɗanda suke wannan gurin gabaki ɗayan su 'yan ta'adda ne, kuma wannan a ka'ida haka yake. Amma kun sa abin mamaki, duk wani kifi da gan shi ya fito ta Najeriya, ko gan shi a Maiduguri, ko gan shi a Hadeja, ko gan shi a wasu garuruwa, in dai banda ne, ko gan shi ko ta Nijar ne, a wannan tafkin Chadin ake fitar da shi. A yanzu haka da sama da shekara 15 babu kowa a wajen. 'Yan ta'adda su suke iko da wannan gurin, su suke da daula ma suka maida shi. To amma fa a yanzu a cikin 'yan kwanakin nan, Allah kaɗai ya san ɗaruruwan ko kuma ce dubunnan mutanen da sojojin Chad suka kashe. Jirgin sama babu dare ba rana hare-hare yake kaiwa. Sojojin Chad kasa kusawa suke, kashe 'yan Boko Haram ɗin suke, kuma kashe masunta suke. Yanzu dan girman Allah, meye wannan? A matsayin mu na 'yan ƙasa, a matsayin mu na hukuma, a matsayin mu ma muna da hakki a 'yan ƙasa, za a iya kare lafiyar mu. Ba ku karɓa mana yankin mu ba, kun bar 'yan ta'adda sun zauna a wajen, kuma sannan ba ku kawo aikin da za ku hana wa'annan su je su kama kifi ba. Ala tilas, ala tilas, yanzu gashi nan kun jawo wa'anda ma ba su da babu cin yau ba na gobe, sun buga sun buga, nan suke zuwa samu na cin abinci. Sojojin Chad sun je duk sun bi sun kashe su, kuma 'yan Najeriya ne, 'yan Najeriya ne, kuma wallahi ba su da laifi, saboda taɓo su aka yi. Kuma sannan ba za su tantance ga wannan ga wannan a wannan gurin ba, saboda ku kun kasa, kuma ba wanda ya tsayar da su. Allah ya sa mu dace, Allah taimaki sojojin Chad da shugaban.
Allah sarki! Wannan baiwar Allah sunanta Zahara Shariri, malaman makaranta ce a makarantar Minab, makarantar nan ta ƙananan yara firamare, wacce Trump ya sa aka kai farmaki aka kashe ƙananan yara ba don komai ba, wai don a bakanta ran iyayen yaran su fito su zanga-zanga su ce ba sa goyon bayan jagorancin musulunci. Wannan matar ta yi aure da kusan shekara 10 sha wani abu, tana ta neman haihuwa, Allah ya bata ba. Kwatsam sai Allah ya bata ciki, tana ta murna, cikin na watansa 7, tana ta tanadi za ta haihu, tana ta murna, tana gaita yan uwa da abokan arziki cewa ni ma Allah ya kawo min haihuwa. Kwatsam Trump ya kaddamar da hari akan su, har da ita da jaririnta duk sun mutu. Irin wannan abin da ake wa al'ummar musulmi, da a ce wata ba musulma bace, da yanzu an ɗora hotunan ta ana ta yaɗawa ana cewa "Justice for wance, justice for wance." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ji kanta, Allah ya mata rahama da dukkanin yaran da aka farmaka. Ya Allah, ka taimaki musulunci da musulmai, ka taimaki dukkan wanda ake zalunta akan wanda ke zalunta sa, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin summa amin.